Annabi alaihi salatu wassalam yana da girman al'amari. Wannan ta sa yana daga albarkar Annabi alaihi salatu wassalam. An fita yaƙi, an yi kwana da kwanaki a yaƙin, sai aka zo za a yi sallar la'asar, amma babu ruwa. Aka ce, ya ma'aikin Allah, babu ruwa. Annabi ya ce, a duba ba wata rijiya babu ba. Annabi ya ce, to babu ruwa ko ɗan yaya ne? Aka ce, ya ma'aikin Allah, ga wani ɗan kaɗan. Annabi ya ce, a kawo shi a cikin ƙwarya. Ana kawowa, Annabi kawai haka ya sai tsoma hannunsa. Yana tsoma hannunsa, Annabi yana haka a tsakankanin ‘yan yatsun Annabi, sai ga ruwa yana ɓuɓɓugowa, sai da mutum 1000 suka sha, suka yi wanka, suka ba wa dabbobinsu. Albarkar manzan Allah ce, alayhi salatu wassalam. Shi yasa na ce, duk duniya babu mai albarkar Annabi. Allah ya ba mu albarkar Annabi, alayhi salatu wassalam. Yana daga albarkar Annabi. Wata rana, Annabi alayhi salatu wassalam a duniya, Annabi ya yi wafati, ya bar rigarsa guda ɗaya a duniya tana wajen Asaida Aisha. Idan aka ce ga wani can bai da lafiya, ko ga wani can yana wani hali, sai a zo wajen Sayyida Aisha a ce, ya Aisha, wallahi wane ne bai da lafiya, sai ta ce ku tsaya ina zuwa. Sai ta shiga gida, sai ta ɗauko ruwa a ƙwarya, sai ta kama gefen rigar Annabi, sai ta sa a ciki, sai ta matse, ta matse, sai ta ce aje a kai mar yanzu ya sha, yanzu yanzu. Ana kaiwa yanke take yana sha zai warke. Na taɓa faɗar wannan a wajen wani maulidi, sai wani ya zo kawai sai yake tambaya ta, yanzu ya zan ce rigar annaba ma annabin ba, ku ya kuke kai annabi matsayin da Allah bai? Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nace kai, ai har yanzu akwai wannan akadin na cewar Annabi ana kai. Wallahi da azumin nan na ji wani malami a rediyo yana cewa ana kai annabi matsayin da Allah bai kai shi ba, da kunne na ne ci. Wai Allah ba ya ƙagi mutane da aljanu a duniya ba dan annabi ba, a'a, ya ƙagi a mutum da aljan dan a bauta masa, sai ya janyo ayar wa ma khalaqatal jinn wal ins illa liya'budun. Sai ya kawo wannan ayar, nace gaskiya ne, amma fa ibadar in ba manzan Allah, Allah ba zai karɓe ta ba. Wai menene mafi girma a ibada? A ce min sallah. To sallar in ba annabi a cikinta Allah ba zai karɓa ba. Hajiya, ki tashi daga iqama zuwa sallama biki ambaci sunan annabi ba. Kin san me sunan wannan ibadar? Wa qadimna ila ma amalu min amalin faja'alnahu haba'an. Haka Allah zai mai da sallar taki. To in dai daga farkon sallah iqama zuwa sallama ba annabi, wallahi Allah bai karɓe ta ba. Wannan karatun daga nan har duk duniya ba wanda ya isa ya ja akan wannan maganar. Azumi da Allah ya ce idan kun ga watan azumi ku azumce shi. Sahabbai suka zo suka ce to ya ma'aikin Allah, guda nawa za a yi? Annabi ya ce Allah bai ce ga adadi ba. Tun daga Bakara hannasi ba ayar da ta ce ai azumi guda 30 ko 29, ban sani ba ko malama ta sani. In dai akwai ina neman fatawa. Daga Bakara zuwa Nasi ba ayar da ta ce ai azumi guda 30 ko ai 29, babu. Manzon Allah shi yayi wa azumin adadi. Sahabbai suka tambayi Annabi, Annabi ya ce to Allah bai ce ga adadin da za a yi ba, ku jira Jibril ya zo. Jibril ya zo, Annabi ya ce to ya Jibril, nawa za a yi? Sai Jibril ya ce bara a tambayo Allah. Ya tambayi Allah, sai Allah ya ce Jibril ka gaya wa ma'aikina yayi wa azumin adadi. Jibril ya zo ya gaya wa Annabi. Sai Annabi ya ce to Allah ya ce wa shawirhu fil amr, in dinga shawara a cikin al'amarina. Ya kusa bai ku bani shawara. Sai dina Abubakar ya tashi ya ce ya ma'aikin Allah, ina da shawara. Annabi ya ce me shawararka? Ya ce ya ma'aikin Allah, ina ganin ai azumin nan guda 200. Annabi ya ce Abubakar, 200 fa? Ya ce ƙwarai. Annabi ya ce to ai idan mu za mu iya, Akwai al'umma da za ta zo bayana suna da rauni, a dai ɗan rage. Ali ya tashi ya ce, to ya ma'aikin Allah, ai guda 100. Annabi ya ce, Aliyu, 100 da yawa. Wannan ya ce, annabi ya tashi ya shiga gida, ya fito. In ya shiga gida sai ya hararo al'ummarsa, mu kenan. In ya fito ya kalli sahabbansa, waɗannan za su iya. In annabi ya koma gida sai ya hararo mu. Annabi ya kai, ya kawo, ya kai, ya kawo. Annabi ya ce, ya Jibril, ni ina ganin a yi azumin nan guda 29, amma idan wata ya ɓuya saboda hazo ko hadari ko wani al'amari ya sa ba a ga wata ba, a cika ya zama guda 30, ba mu da wata mai 31 addini. Jibril ya ce, ya ma'aikin Allah, wallahi haka yake a lauhul mahafuz Allahn Allah. Da Allah, inda annabi bai wa azumin geji ba a gayin ya za a yi. Aikin hajji, Allah ya ce, ya ma'aikin Allah, zan sanya aikin hajji ya zama na garin ka za a zo, garin ka za a zo, a kewaye ɗakin sannan a faɗa a gaishe min da kai. Duk wanda ya je Makka sai a ce to Madina, a je kuma a yi ziyara. Haka fa Allah duk motsin ibadar Allah, Allah sai ce ga annabi na, alayhi salatu wassalam. Sai wannan yake cewa, ai kaza da kaza, na ce da Allah ɗan tsaya. Na ce kana da alƙur'ani a gidanka? Ya ce yana da shi. Kana karantawa? Ya ce yana karanta. Na ce to, duk yadda akwai ayoyin da suke ma gizo ko baka gane su yadda ya kamata. Ya ce kamar yaya? Na ce muna magana ne akan rigar annabi. Ka ce ba ma shiri annabin ba har rigarsa. Na ce to tsaya. Da Allah ka san tarihin Annabi Yusuf? Ya ce ƙwarai. Na ce a Alƙur'ani Allah ya faɗa mana rigar Annabi Yusufa, saboda ‘yan uwan Annabi Yusufa da suka kama Annabi Yusufa suka fita da shi daji, aka dake shi aka jefa shi a rijiya. Da suka yi duk abin da suka yi, me suka zo da Annabi Yusufa? Rigarsa, faja'u ala qamisihin bidamin kazib. To ba wannan ayar ba, da suka yi duk abin da za su yi, Annabi Yusufa ya koma Misira, Allah ya mallaka mar garin Misira. Bayan Allah ya mallaka mar tsawon wasu shekaru, Annabi Yaquba saboda kuka na rashin ɗansa Annabi Yusufa sai da idanunsa baƙin ya ɗauke sai farin. Haka Allah ya ba mu labari a Alƙur'ani. Wannan ta sa da ‘yan uwan Annabi Yusufa suka zo Misira, har ma dai suka gano wannan shi ne Yusufa. Suka ce, kai ne Yusufa? Ya ce, ana Yusufa wa haza aki. Ni ne Yusufa, wannan ɗan uwana ne, qad manallahu alaina, Allah ya yi baiwa a gare mu. Amma Annabi Yusufa ya ce, kai Yahuza, kai Sa'adanu, kai ya ce ku dakata, yaya labarin baba? Suka ce, ayya Yusufa, baba, ai yana nan saboda tsananin kuka rashin ka, idansa ya ɗauke ganin baya gani, babu annabi makawo, amma baya gani saboda tsananin kuka. Annabi Yusuf ya ce ku dakata. Annabi Yusuf sai ya shiga gida, ya shiga ɗaki, sai ya ɗauko rigarsa, sai ce, izabu bi qamisi haza, ku tafi da wannan rigar tawa, idan an je me za a yi? Fa alquhu ala wajhi abi, ku jefa ta a fuskar babana, ya atu basira, ganin sa zai dawo. Yahuza ya ce kai Lawi, kai ku tsaya dan Allah, ni ne na je na kai wa babanmu Yaquba rai a batan Annabi Yusufa ya fada wannan halin, ku bani in je in kai mar bushara na samun ɗansa ya dawo. Yahuza haka ya ɗauki rigar a guje ya dinga gudu, yana gudu. Annabi Yaquba yana zaune a tsakanin iyalinsa. Kawai sai Allah ya ɗauko ƙamshin rigar Annabi Yusufa, kawai sai ya fara kawo saƙo wa Annabi Yaquba. Annabi Yaquba kawai sai ya jiyo ƙamshin jikin Annabi Yusufa, ya ce, kai, tabbas ɗana yana raye. Ai, Annabi Yahuza yana zuwa, ba bismillah aya ko ta'awizi ya karanta ba, a'a. Kawai yana zuwa rigar ya ci kwikwiye, kawai ya jefa a fuskar Annabi Yaquba. Yana jefawa ya akai, mai Allah ce mana fartadda basira. Kawai war, kawai sai ganin Annabi Yaquba ya dawo. Nace dan Allah tsaya, rigan nan asalinta ta Annabi Ibrahim ce, ita kuma rigar asalinta daga aljanna Allah ya kawo ta.
Allah ya sa a sawa Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim, lokacin da Namaruzu ibn Kan'ana ya kama Annabi Ibrahim saboda ya karya masa gumaka, ya ce kai wa ya aikata wannan akan gumakanmu? Ya ce babbansu ne, a tambaye shi. Ya ce ka taɓa ganin sun yi magana? Ya ce a'a. Ya ce to ta ya za a bauta abin da baya ji baya gani? Nan da nan fa Namaruzu ya sa aka kama Annabi Ibrahim, aka ɗaura hannunsa, aka ɗaura shi a majaujawa, a taƙaice daddatsewa ne, aka ja aka taɓe, a ga wuta can za a jefa Annabi Ibrahim. Aka ja nan mutum 40, nan mutum 40, aka taɓe, aka jefa Annabi Ibrahim, ya tafi war, war, war zai faɗa, mala'iku a sama suka tashi suka ce, ya Ubangiji, za a jefa bawanka Ibrahim. Allah ce ku je, in yana buƙatar taimako ku taimaka mar. Mala'ikan da yake kula da ruwa ya ce, ya Ibrahimu, ni nake ruwa, ka nemi izini na na zuga ɗaya akan ruwan, ka tashi kawai ka tafiya ka akan gawayi. Ya ce a'a, ba na neman taimakonka. Mala'ikan da ke kula da iska ya ce, ya Ibrahimu, ka nemi taimakona, ni nake kula da iska guda takwas. Akwai iskan masharik, ta magarib, ta yamin, ta shimal, sarsarin atiya, iskar aƙima, iskar dubur, iskar saba, ka nemi sha'a izini na na kaɗa iskan nan, kawai sai dai ka faɗa kan zallar ƙasa ka tashi ka tafiya ka. Yace bana buƙata. Wannan mala'ika ya zo ya tafi, wannan ya zo, sai ga Jibrilu. Yace ya Ibrahimu, ka sani ni ne Jibrilu, ka nemi taimako na. Ce haba Ibrahimu, haba Jibrilu, Allah fa ba wanda baya nan ba ne ba, ballantana a bashi labari, a'a, yana ji yana gani, a gabansa ake komai, in nemi taimakon ka na me? To me zaka ce? Annabi Ibrahim ya ce hasbi Allah. Allah ya ce Jibril, je ka aljanna ka ɗauko riga, a jikin Ibrahimu babu riga, ka samar riga, ka ɗauko matashin kai da na ƙafa, ka ɗauko kofin aljanna da ruwa na salsabilu, ka ɗebo tufa da dabino da inibi, ka ɗauko shimfiɗa da matashin, yana faɗawa ya gan shi da kayan walima. Mala'ika Jibril ya ce ina Sidratul Muntaha, Allah ya ba da wannan umarnin. Ya ce na shiga aljanna, na ɗauko tabarman na jefa ta war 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 ta shimfiɗa akan wutar, na jefa farantin war ya zauna ɗas akan shimfiɗar, na ɗora ainihin kofunan, na zuba ruwan, na ɗauko tufa da dabino da inibi, na jefa rigar sukub ta faɗa jikin Annabi Ibrahim. Ai Annabi Ibrahim yana faɗawa kan wutar, mai Allah ya ce mana ƙulna ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ashe hasken Annabi Muhammadu yana jikin Annabi Ibrahim, ya yi zuhuri, ya fita yadda cikan wutar. Shi yasa Allah ya ce mana yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna. Allah ya ce hasken manzon Allah a jikin Annabi Ibrahim ay yuqadu ya zo ya kurnu ya fito min shajaratin, ba bishiya irin wannan ba, a Annabi Ibrahim Allah yake nufi. Duk tafsir in an ɗauka haka Allah yake nufi. Yace to wannan hasken ya so ya fito ya zuhuri, da ya bayyana to magana annabta ta ƙare, ba wani annabi bayan manzon Allah alayhi salatu wassalam. Shi yasa Annabi Ibrahim yana fadawa kawai sai ya gan shi akan shimfiɗa, ga riga, ga dabino, ga tufa, ga inibi, ga ruwan salsabilu. Ya ɗau ƙafa ɗaya ɗora kan ɗaya, yana shan ruwa yana gatsar tufa. To wannan rigar da muke magana a kanta, asalinta ta Annabi Ibrahim ce, ya gadar da ita ga ɗansa Annabi Ishaqa, Annabi Ishaqa ya gadar da ita ga Annabi Yaquba, Annabi Yaquba ya gadar da ita ga Annabi Yusufa. Na ce, to duk tsarkin wannan rigar ba ta kai rigar manzon Allah ba. Duk girman Annabi Ibrahim da Annabi Yaquban da Annabi Ishaqan da Annabi Yusufan ba su kai manzon Allah ba. Saboda wannan rigar ta ɗamfaru a jikin Annabi, ta ji gumin jikin Annabi, alayhi salatu wassalam. Na ce, to yanzu kai, kana ganin a ajiye ma rigar Annabi, a ajiye ma rigar Annabi su faɗau ɗaya. Ya ce, ta Annabi zan ɗauka. Na ce, a'a, ka ɗaufa ta Annabi? Na ce, to shi yasa idan an yi wani karatun ba wai sakakaka aka sake shi ba, koma Alƙur'ani ka ji yaya abin yake. To shi yasa shi Annabi alaihi salatu wasalam haka yake. Yana daga albarkar Annabi, da Allah hajiya yanzu ba gumi nake ba.
To da zan yi haka, in kika ji wani ƙari, wani ɗum, wani dum, wani zum. Allah, haka duk wanda ya gumi in rana ta dake shi, wallahi ƙari yake. Amma shi kwa manzon Allah ya kwanta yana bacci na ƙailula, sai ga wata dattijuwa ta zo da ‘yar kwalaba tana katsar gumin annabi. Annabi kawai sai ya farka, ya ce, "Ke, me zaki da wannan?" Ta ce, "Ya ma'aikin Allah, afuwa, wallahi turare nake siyarwa. Amma idan na kai turare na kasuwa, ba na samun ciniki, shine na zo in ɗan katsi guminka in ɗan ɗiga ta ɗoro Allah ya kawo ciniki." Annabi ya ce, "Kawo kwalaba ki gani." Da annabi ya kawai sai katso haka, sai ya ɗiga mata. Ɗan ɗigo ne ɗig, ai tana zuwa daren da take haɗa turaren, ta haɗa, ta ɗauki wannan ɗigon gumin annabi, sai ta ɗiga, ta kauraya, ta dama, ta juya, ta ɗebo kwalabanta ta zuzzuba, ta ɗiba ta ce, "To bismillah, mun tafi kasuwa da albarka annabi." Tana zuwa kasuwa, habba, ba sai kasuwa ta kiɗime da ƙamshi ba, wannan turaren da ka san sa turare sai ka ji yana wani iri, kana san sai ban kwalaba uku, ban biyar, ban 10, nan da nan sai gashi an siye turarenta, an biyo ta gida ma ana neman ƙari babu. Saboda me? Ta ɗiga gumin annabi ta dace ce, "Ya ma'aikin Allah, gobe ma ina buƙatar gumin nan." To dan Allah, in ban da manzon Allah, wa za ka zo ya yi gumi ka ce, "Da Allah ɗan katso min"? Ba zai yi ba, amma shi ko annabi, alayhi salatu wassalam, wannan albarkar jikin annabi ne, yana daga albarkar manzon Allah. Idan annabi ya kaki zai tofar, sai da na Abubakar sai ya haka, sai da na Umar ya tara, manya-manyan dakarun sabon annabi su dinga tarawa, annabi ya ce ku dakata, annabi sai tofa a jikin dutse, sai a lakace shi, a shafa wannan, a ɗiga wannan, a goga wannan, a manna, haka fa ake. Idan ku annabi alwala zai, wallahi rububin ruwan alwala annabi ake. Yanzu waye zai zo yana alwala a dinga rububin ruwan alwalarsa? Duk girman iliminka da malintarka, wallahi ba za a yi rububi akan ruwan alwalarka ba. Amma shi ku annabi rububi ake, annabi sai ya ce ku dakata. Sai a ɗauko ƙwarya ko tasa, sai a ajiye, annabi sai alwala. Hadisin Muwaɗɗa Malik, abin da ya ce mana duk wanda ya alwala, zunubi yake wankewa a jikinsa. Kowaye in za ka yi alwala jiya ko yau, ko gobe in za ki alwala zunubi kika wanke. Amma shi ko annabi albarka yake wankewa. Idan annabi ya alwala a cikin wannan tasar, alayhi salatu wassalam, sai a ce to, kai matso, sai a zuba wannan, a zuba wannan. Wanda yake da kasuwanci abin ya ci tira kaya sun jibge, da ya je ya yayyafa, habba sai a fara rubun kayansa. Saboda me? Ya yayyafa ruwan alwalar annabi. Wanda kuma bai da kasuwanci, a mara lafiya ne a gida, kana kaiwa gida a bawa mara lafiya ruwan alwalar annabi, yana sha yanke take zai warke. In mace ce mai naƙuda tana shan ruwan alwalar annabi, nan take za ta haifa abin da ke ɗanta, da ke cikinta. In ma duka babu, sai a ɗauko ƙaton daro, sai a zuba ruwa, a ɗauki ruwan alwalar annabi a zuba a dinga sha ana samun waraka. To haka fa manzon Allah yake, alayhi salatu wassalam, yana daga albarkar annabi. Lokacin da annabi zai hijira, shi da sayyidina Abubakar sun biya ta wata alƙarya, ta wata mace ana ce mata Ummi Ma'abadin. Suna zuwa, annabi suka yada zango. Annabi ya ce, "Ya Ummi Ma'abadin, kina da wani abu da zaki ba mu ne mu ci guziri?" Ta ce, "A'a, babu." Annabi ya ce, "To, ga wata akuya can a jikin turke, da zaki yi na izini, ai da an tatsi nononta." Ta ce, "Ayya, kaga waccan akuyar ta rame, ta ƙanjame, ta bushe, ba ta da lafiya, saboda rashin lafiya ma ta kasa bin ‘yan uwanta kiwo." Annabi ya ce, "Da zaki izini, da an tatsa." Ta ce, "Na yi." Annabi ya ce, "Ba mu ƙwarya." Ta ɗau ƙwarya ta ba wa annabi, tana kallon abun mamaki, annabi yana zuwa jikin wannan turken akuya. Annabi kawai sai ajiye ƙwarya. Annabi alaihi salatu wasalam yana haka ya sunkuya zai tatsi wannan nonon akuya, Gashin kan annabi sai wa shar kawai sai ya zubo nan gaban goshin.